Mazauna garin Sokoto na ci gaba da kokawa kan matsalar rashin tsaro da ke addabar su, inda suka bayyana cewa hare-haren da ake kai musu na ci gaba da jefa su cikin fargaba. Wani mazaunin yankin mai suna Sa'idu ya bayyana mana cewa har yanzu suna fuskantar farmakin wasu da ake zargi da kasancewa makiyaya Fulani, waɗanda ke kai musu hari tare da sace shanu da kuma hallaka rayukan al'umma.
Sunana Sa'idu Bala. Abin da ke faruwa, ina zaune a wani gari ake ce Makurfar Danya da Rahin tsakanin Zamfara da Sokoto. Ana kwasa shanu ana hita da su. Kuma maimakon ma kwana 2 3 in ji ko gwamna ya jaje ko ya zo irin wada zulum ka yi, babu. Kawai na shiga ƙwarai Sokoto sai dai in ga gyaran rawun, gyaran titi, amma ga mutane na cikin wahala. Wallahi mu mun san abin da ke faruwa don mun ga kashe-kashen da aka yi ko tsakanin Tureta zuwa abin da kai Dange Shuni, ana tare ko a kashe.
Mazauna yankin sun kuma yi kira ga gwamnati da jami'an tsaro da su ƙara ƙaimi wajen kawo ƙarshen wannan matsala domin dawo da zaman lafiya a yankin. Rahotanni na nuni da cewa matsalar tsaro a wasu sassan arewacin Najeriya na ci gaba da zama babban ƙalubale, musamman a yankunan karkara inda hare-haren ke yawaita.